أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin jihar Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 4 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2018 ta 17. A wannan majalisi da muke yi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 102, wanda muka za mu tashi akan aya ta 159. A gabanin mu saurari karatun wannan aya daga bakin ɗan uwa Abdurrahman, Mala Abdurrahman, akwai ‘yan uwa da muke tare da su a nan ko da yaushe. Akwai Alhaji Abba Karfe da Alhaji Dahiru da Alhaji Abdullahi, waɗanda muna tare da su nan duk sati. Akwai yayansu, Allah subhanahu wata'ala ya yi masa rasuwa ranar Laraba da ta wuce. Haka nan akwai ɗan uwa Malam Kabiru Kurna, shi ma mahaifinsa ya rasu ranar Litinin da ta wuce. Akwai ɗan uwa Malam Ahmad Abubakar, shi ma mahaifinsa Allah ya masa rasuwa Alhamis da ta wuce. Don haka mu sa su cikin addu'o'inmu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yalwata makwancinsu, ya yalwata musu kaburburansu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haska musu, ya yafe musu kurakuransu da laifuffukansu. Allah subhanahu wata'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari kuma Allah subhanahu wata'ala ya kula musu da shi, ya alkinta musu zurriyarsu. Mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Karasa.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك
Madaukakin sarki yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun yi wa mutane, bayan mun yi bayanin shi domin mutane, fil kitabi, a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. To waɗannan su ne Allah yake la'anta kuma masu la'anta suke la'anta su. Illa allazina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, kuma suka bayyana, fa ulaika atubu alaihim, to waɗannan su ne zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, kuma ni ne mai yawan karɓar tuba kuma mai rahama. Innal ladhina kafaru, kuma lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu alhalin suna kafirai, ulaika alaihim la'natullahi, to waɗannan la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da la'anar mala'iku, wan nasi ajma'in, da mutane gaba ɗaya, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ita wannan la'anar, la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba. Wa ilahukum ilahun wahid, kuma ubangijinku abun bautarku abun bauta ne ɗaya, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, shine wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, mai rahama kuma arrahman mai tausayi, arrahman mai rahama, arrahim mai jin kai. Allah subhanahu wata'ala ci gaba da yi mana bayanin halaye na malaman Yahudu da Nasara, ci gaba da bayani da Allah subhanahu wata'ala yake yi da bankaɗo irin miyagun halaye na malaman Yahudu da Nasara, wanda a can baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana ishara zuwa ga wani abu irin wannan, cewa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wani ɓangare daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin suna sane. Su ne malaman Yahudu da malaman Nasara, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimin abin da yake cikin littattafan annabawan da aka aiko musu. Ya sanar da su ilimin Attaura, ya sanar da su ilimin Linjila, sun karanci sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun karanci addininsa da zai zo da shi na musulunci, sun san menene abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai zo da shi na tauhidi. Hakanan wato sun san dalilan da suke tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da gaskiyar Alkur'ani. To amma sai suke ɓoye wannan, ba sa karantar da shi mutanensu, kuma ba sa son mutanensu su sani. To shine Allah subhanahu wata'ala a can yayi ishara zuwa ga wannan, a yayin da Allah subhanahu wata'ala yake ba da hujjoji game da gaskiyar abin da Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na lamarin canza alƙibla. To amma a can ba a faɗi hukuncinsu ba, ba a face ga hukuncinsu ba. A nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala sake dawo da maganar tare da bayanin hukuncinsu. Ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar shi. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa al-ismul mawsul ɗin nan allazina yaktumuna ana nufin ulama'ul yahud, ana nufin malaman Yahudawa waɗanda suke ɓoye dalilan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sifofinsa da sifofin addininsa, waɗanda suna nan a cikin littattafansu, kuma suke ɓoye wasu hukunce-hukunce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar ayatul rajmi. Don haka kaga wannan allazina din ismul mawsul din ne, zai zama ismul mawsul ne lil ahad, wato yake nuna wasu waɗanda ake magana da su. Amma kuma duk da haka malamai sun tafi akan cewa ayar ta shafi dukkan wani wanda ya ɓoye wa mutane wato ilimin da ya wajaba ya bayyana musu, abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a littafinsa Alqur'ani na hujjoji bayyanannu, na hukunce-hukunce bayyanannu, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin sunnarsa ingantacciya na bayanin usulul i'tiqad, abin da ya shafi aqida ko hukunce-hukunce ko mu'amaloli, wanda ya wajaba mutane su san wato ya kamata su rayu ta fuskar addinin su, su rayu ta fuskar rayuwarsu ta duniya. Amma sai suke ɓoye irin wannan, ba sa karantar da mutane, ba sa bayyana su, ba sa bayyana wa mutane shiriyar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin wannan littafi nashi. Wato ba sa nuna wa mutane hanyar da take madaidaiciya, Wacce take shiryar da su zuwa ga gaskiya, gaskiya da take daidaitacciya, suna ɓoye wa mutane su san wannan. To waɗannan su ne Allah subhanahu wataala yake magana a kansu, duk da cewa ayar a karan farko an fuskantar da ita ne zuwa ga Yahudu, malaman Yahudawa, amma ba ta taƙaita a kansu ba, tunda al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Saboda haka abin da suka yi ɗin nan Allah subhanahu wataala ya zarge su a kansa, har ya ambaci la'anarsa, la'anar masu la'ana a kansu. To duk wani wanda zai yi irin wannan abun a ko ina yake, a ko yaushe ne, a cikin kowace al'umma yake, to wannan hukunci shine zai hau kansa. Saboda haka wani abu suka yi, Allah subhanahu wataala yanke musu wannan hukunci na la'ana. Don haka duk wani wanda zai zo ya yi irin wannan abin da suka yi, to shi ba zai zama wani shafaffe da mai ba. Don haka shi ma abin da aka yi musu na hukunci, shi ma irinsa za a yi masa. Shi yasa malamai suka ce ayar ta fuskanci Yahudawa a karan farko, amma ta ƙunshi dukkan wani wanda ya aiki irin na Yahudawa. Innal ladzina yaktumuna, waɗanda suke ɓoyewa, suke ɓoyewa. Alkitman ko alkatmu shine ka ɓoye abin da ya kamata a san shi, abin da ya kamata a san shi, ko wani abu ne da ka ji, ko wani abu ne da ka gani, wanda ya kamata ka sanar abin nan da ka ji ta wato ta hanya wacce take ingantacciya, ta hanya ta madogara wacce take karɓaɓɓiya, ko ka gani da idonka sai ka ɓoye wannan baka sanar da shi ba, to wannan shi ake kira alkitman ko kuma alkatmu. Kamar a ce katmu sirri, ɓoye, wato ɓoye sirri, wato kamar labarin da wani zai baka ya ce baya son wani ya sani, to shine ka ɓoye wannan labarin baka faɗa wa kowa ba, shine alkitman ɗin, shine ɓoyewa. To Allah subhanahu wataala ce innal ladzina yaktumuna, suke ɓoyewa. Anan an kawo fi'ili mudari'i, ba a ce suka ɓoye ba, sai aka ce suke ɓoyewa, dan a nuna cewa a lokacin da ayat ta sauka suna cikin ɓoyewa, kuma har gobe za su ci gaba da ɓoyewa. Ba wani abu ba ne da sun yi ya wuce, a'a, wani abu ne da sun yi a baya kuma suna tsakar yi, kuma ba za su gushe ba suna yi. Saboda haka har gobe suna ta ƙoƙarin yaya za su ga cewa waɗannan hujjoji da waɗannan ayoyi da waɗannan dalilai bayyanannu da suke cikin littattafansu, waɗanda suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, kullum ƙoƙarinsu yaya za su ga cewa sun ɓatar da waɗannan dalilai ko sun canza musu ma'ana. Don haka ɓoyewa abin da ake wato zai iya ɗaukan ɓoyewa, ɓoyewa ɗin nan tana iya ɗaukan ma'anoni da yawa. Ɓoyewa ta hanyar a ƙi karantar da abin, a ƙi karantar da shi ga waɗanda ya kamata su karanta su san shi, to wannan ɓoyewa ce. Ɓoyewa ta hanyar a ƙi sa wato himmar wato kiyaye abin. Yanzu Alƙur'ani ana buƙatar a haddace shi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana buƙatar a kiyaye ta. To da a ce za a yi tozartar da ita, za a tozartar da Alƙur'ani ta fuskar hadda, a daina haddasa, ko kuma a daina kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarta da fahimtarta, to an ɓoye ta. To haka kaga wannan ma ɓoyewa ce. Haka nan akwai ɓoyewa ta fuskar a kusar da abin gaba ɗaya, a goge shi daga cikin littafin, wannan ma ɓoyewa ce. Akwai ɓoyewa ta fuskar a canzawa abin ma'ana, ayar ga ma'anarta, hadisin ga ma'anarsa. Malaman farko magabata, malamai na Allah sun yi bayanin abin da ayar take nufi, sun yi bayanin abin da hadisin yake nufi. To amma sai a yi ƙoƙarin a ɓatar da ma'anoninsu na asali, sai a kawo sababbin ma'anoni a ɗora a cikin ayoyin ko a cikin hadisan. Saboda haka a canza ma'anonin ta hanyar wani tawili, a bankara ma'anonin su yi wani guri daban ko su bi son zuciya daban. To duk wanda yana cikin ɓoyewa. Tukhfuna taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukfuna kathira. Allah subhanahu wataala ya zargi ahlul kitabi dai ga su a cikin littattafai su bayyana wani su ɓoye wani. Saboda haka dukkan wani nau'i na ɓoyewa ya shiga ƙarƙashin yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, sawa'un ta hanyar a ƙi karantar da shi abin ko a ta hanyar a yi wa sariri da shi, a ƙi bashi muhimmanci. Maimakon a koya wa mutane in Alƙur'ani ne su haddace sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kula da ita, a kiyaye ta, sai a ƙi yin wannan, to an ɓoye ta. A'a, a ƙi karanta wa mutane gaba ɗaya, an ɓoye shi, ko a'a a sa wato a riƙa kawar da littattafan, ko ana ɓoye su, ko ana cire abin da yake cikin su, wannan ɓoyewa ce.
Ko kuma a riƙa canza musu ma'ana, a riƙa karanta ayar ko a karanta hadisin amma kuma a ƙi faɗar ma'anarsa ta gaskiya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ma'anar, ko Allah subhanahu wataala yake nufi da ayar, wanda magabatan farko duk sun yi bayanin wannan, sun fahimci abin, sai a canza a kawo wata sabuwar fahimta a liƙa a jikin ayar, ko a kawo wata sabuwar fahimta a liƙa a jikin hadisin domin a ɓoye asalin wato ma'anar ta asali. To wannan yana cikin ɓoyewa. Allah ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun bayyana shi, wato mun bayyana abin nan da muka saukar na hujjoji bayyanannu da hanyar shari'a, bayan mun bayyana shi a cikin littattafai ko a cikin littafi, linnasi, domin mutane. A nan min ba'di yana da alaƙa da yaktumuna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara kawo wannan bayani na cewa min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun yi wa mutane bayani, dan a ƙara nuna maka munin abin da suka aikata, nuna maka abin da suka aikata ya kai matuƙa ga muni, kuma ba su da wani hanzari, ba su da wani uzuri da yasa suka yi wannan aiki. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin abin nan filla filla, daki daki, sun fahimta. Da yau a ce ba wato an saukar da abin amma ba a yi musu bayanin da suka fahimta, sai watakila su yi hujja da cewa ya Ubangiji, ba mu fahimta ba ne, shi yasa ban bayyana ba. Ce ya Ubangiji, abin da ka saukar ɗin nan ba mu gane ba, to kuwa dan kada mu je mu yi katsalan da mu yi magana akan abin da ba mu gane ba, shi yasa muka yi shiru. To sai Allah subhanahu wataala ya yanke musu wannan hanzarin, ce ya yi bayaninsa ta yadda kowa ya gane shi. Don haka an bayyana musu shi, sun fahimci abin da aka faɗa a cikin Attaura, sun fahimci abin da aka faɗa a cikin Linjila. Waɗanda suke ɓoye abin da yake cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam na shari'a a babin aƙida ko a babin ibada, su ma sun karanta sun gane, amma sun ɓoye. Saboda haka kaga ba su da wani hanzari, ba su da wani uzurin da yasa suka ɓoye. In yau ka ƙi faɗar abin da ka karanta baka gane ba, kana da uzuri, amma su sun gane. Shine dalilin ƙara min ba'di ma bayyanahu linnasi. Sannan kalmar linnasi, lamun ɗin lamun ta'lil ce, wato mun yi bayanin wannan abun a cikin littafai linnasi, domin mutane, shi ma dan a ƙara nuna maka wato munin aika-aikar da suka yi. Bayan Allah ya yi bayaninsa filla-filla sun fahimta, sannan kuma abin nan da suka ɓoye, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne domin mutane. Ma'ana ba haƙƙinsu ba ne su kaɗai, haƙƙin jama'a ne, haƙƙin mutane ne. Saboda haka kaga anan shi kansa wani laifi ne, saboda haka sun shiga haƙƙin mutane. Allah ya saukar da shi, ya yi bayaninsa, ya yanke musu hanzari, kuma bayanin nan da ya yi shi ne don mutane su fahimta su sani. Saboda haka kaga akwai ɓatarwa a ciki, akwai kuma zalunci. Da suka ɓoye sun yi abu biyu. Na farko, sun ɓatar da mutane ta hanyar sun basu cikin halaka, sun basu cikin ɓata, sun basu cikin irkaniya. Sannan kuma sun zalunce su haƙƙinsu. Wannan abin da za su gaya musu haƙƙinsu ne su sani. Don haka kaga sun shiga haƙƙinsu. Shi yasa ta kanta kalmar linnasi ko min ba'di ma bayyana linnasi lamu ta'lil ne, wato mun yi bayanin sa filla filla domin mutane su fahimci wannan, amma sai kuka fahimta sai kuka ɓoye kuma kuka shiga haƙƙin jama'a. To kaga duk abin da za a faɗa na uquba a kansu ba za ka ji yayi tsauri ba, saboda ka fahimci girman laifin da suka yi. Laifi ne da suka yi wa Allah, laifi ne da suka yi wa kawunan suka yi wa kuma jama'a. Sun yi wa Allah subhanahu wata'ala dan shi ya umarce su su bayyana. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Allah ce ka tuna lokacin da muka riƙe alkawari, wato muka yi alkawari da waɗanda aka ba su ilimi na littafi, cewa lalle tabbas haƙiƙa za su yi wa mutane bayanin abin da yake ciki, amma sai suka ɓoye. Maimakon su yi bayanin sai suka ɓoye, suka yi watsi da shi a bayansu. To kaga ashe sun shiga haƙƙin Allah don sun ƙi bin umarninsa, sun saba alkawarin da suka yi tare da shi, sannan sun cuci kansu, domin wannan abin da suka yi zai kai su zuwa ga fushin Allah subhanahu wata'ala, zai kai su zuwa ga uquba da azaba ta Ubangiji.
Sannan sun cuci jama'a, domin Allah subhanahu wataala ya saukar da abin da yake cikin littattafan nan ne saboda mutane. Saboda haka kaga laifi ne suka yi ta kowane ɓangare. Don haka duk irin abin da aka ambata na uquba, na narko, na sakamako a kansu, mai hankali mai adalci ba zai ji cewa an tsaurara musu ba. Allah ce fil kitabi. Alkitab a nan ana nufin alkutub, ana nufin littattafai. Saboda haka alkitab a nan jinsi ne, ana nufin jinsin littattafai, saboda babu wani annabi face Allah subhanahu wataala ya haɗo shi da wani littafi. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Allah ce haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji bayyanannu, sannan muka saukar musu da littattafai. Saboda haka kowane annabi da Allah subhanahu wataala ya aiko ya haɗo shi da littafin da zai karantar da mutane domin mutane su tsayi bisa adalci. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyaquma an-nas liyahkuma bayna an-nas fima ikhtalafu fihi. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mutane sun kasance al'umma ce wacce ke guda ɗaya, suka saba, suka sassaba, kowa ya kama wata hanya ta daban, suka bar hanyar Allah, sai Allah ya aiko da annabawa suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitab, ya saukar da littafi tare da su. Don haka kowane annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, to yana aiko shi tare da wani littafi wanda zai karantar da mutane. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala da nace fil kitabi yana nufin fil kutubi, yana nufin a cikin littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabawa. Yana Allah subhanahu wata'ala yana nufin abin da ya saukar a cikin littafinsa abu ne da babu wani wato dungu a ciki, ba wani nuku-nuku, abu ne da yake wato a fili, dukkan wani wanda zai tsaya ya karanta zai fahimta, shiriya ce babu bata a ciki. Don haka bayanin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa gare shi a nan bayani iri biyu ne. Akwai bayanin mufassal, akwai bayanin mujmal. Akwai bayanin mujmal, akwai bayanin mufassal. Akwai bayanin da aka yi shi a dunkule, a cure, akwai wanda aka yi shi filla filla, daki daki. Albayanul mufassal ko albayanul mujmal. Albayanul mujmal shine manya manyan ka'idoji na shari'a, alqawaidul amma, waɗanda a ƙarƙashin su abubuwa da yawa suna shiga cikin sa. Wannan albayan ne amma almujmal. Almujmal saboda za ka kira shi mujmal saboda abubuwa daban-daban daban-daban suna shiga ƙarƙashin sa. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Kaga abubuwan da za su shiga ƙarƙashin wannan ayar da yawa, dukkan wata yarjejeniya da alkawari da za ku yi da wasu, mutum ɗaya ne ko jama'a, ƙungiya, ƙasa da ƙasa, to sun shiga ƙarƙashin al'uqud. Wajibi ne ku cika alkawarin da kuka ɗauka a junanku, matuƙar dai abin nan da kuka ɗauka bai saba wa shari'a ba. Don haka duk wani abu ya shiga ƙarƙashin wani. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ta fuskar fahimta kowa zai fahimci wannan, ba wanda ba zai fahimci innamal a'malu binniyat ba, ko akwai shi. Ce dukkan ayyuka sai da niyya. Saboda haka kowa ya fahimci wannan, amma ƙarƙashin wannan innamal a'malu binniyati abubuwa da yawa za su shiga. Kaga bayani ne tunda an fahimce shi, sannan kuma mujmal ne a dunkule yake, tunda abubuwa da yawa za su shiga ƙarƙashin sa. Albayanul mufassal shine wanda aka yi daki daki, shine a ɗauki wata qadiya, a ɗau wani abu guda ɗaya, a yi bayanin sa filla filla, a faɗi abubuwan duk da suke kewaye da shi. Kamar harkar gado misali, Allah subhanahu wataala ya yi bayanin harkar gado, kowa abin da za a bashi, abin da za a ba ya, abin da za a ba namiji, mace, uwa, uba, abin da za a ba wa abin nan mata, abin da za a ba wa miji, abin da za a ba ƴan uwa, duk Allah ya yi bayanin su. Saboda haka juz'iyya ce guda ɗaya, amma Ubangiji ya yi bayanin ta mufassalan, abubuwan da ba za su shiga ƙarƙashin waɗannan ayoyi ba ƴan kaɗan ne. To kaga wannan bayani ne daki daki. Harkar da ta shafi aure, zamantakewar miji da mata, Ubangiji subhanahu wataala ya bayanin ta daki daki a cikin suratul Nisa, ya yi bayanin ta cikin suratul Nur, suratul Ahzab, suratul Talaq. Duk an yi bayanin abin da ya shafi zamantakewa tsakanin miji da mata, aure da saki da shayarwa da sauransu. Saboda kaga wannan juz'iyya ce, wani dan abu ne guda ɗaya, amma an kwarara bayanai a kansa. To kaga wannan bayani ne wanda yake al-mufassal. Haka nan kissoshi da Allah subhanahu wataala yake bayarwa alqur'ani, akwai inda zai ba da kissa, wani lokaci ya ba da wata a dunkule, wani lokaci kuma ya bayyana wata, ya faɗaɗa ta. To kaga duk wannan bayani ne, akwai mufassal, akwai mujmal, amma dukkanin suna ƙarƙashin bayani, domin babu wanda za a karanta maka a fassara maka ka kasa fahimta daidai gwargwado, illa iyaka dai Ƙarƙashin wani abin da zaka fahimci abin da ka fahimto, malamai kuma su ƙara faɗaɗa maka bayani su ce to abu kaza ma zai shiga ƙarƙashin wannan abin da ka fahimta, abu kaza ma zai shiga ƙarƙashin wannan. To duk wannan Allah ya yi shi, shi yasa ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Saboda haka Alqur'ani a bayyane yake, babu wani abu a cikin Alqur'ani wanda za a ce wannan Allah subhanahu wataala ya ɓoye shi ya hana kowa ya fahimta. A'a, babu shi. Ubangiji ya yi bayanin komai da komai. Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah. To waɗannan da suka yi wannan wato aikata ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya na shirya, bayan kuma ya yi bayaninsa sun fahimta, kuma bayan ya saukar da shi domin mutane amma suka ɓoye, to waɗannan yal'anuhumullah, Allah yana la'anta su. Wa yal'anuhumul la'inuna, masu la'anta suna la'anta su. Alla'inuna nan listighraq al'urfi, duk wani wanda zai yi la'anta yana la'anta su. Kullu la'inin, duk mai la'anta yana la'anta su. Wasu malamai suka ce ana nufin mala'iku da muminai su ne ake nufi da wannan la'anta, masu la'anta ɗin. Wasu suka ce ana nufin jami'ul khala'iq, duka halittun Allah, hatta al-baha'im, hatta dabbobi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato kifin da yake cikin ruwa yana yi wa mutumin da yake karantar da mutane alkhairi yana masa addu'a, to kaga akasin wannan wanda yake ɓoye wa mutane alkhairi fa me yake masa? Kaga yana tsine masa. Saboda haka wasu malamai suka ce alla'inuna a nan duk wata halitta ta Ubangiji tana la'antar su, hatta ya junansu. Wani su ce to ai la'antar a nan sai wanda suka yi imani, ai su ya junansu ba sa la'antar junansu, har su a junansu za su la'anci junansu. Wa yawmal qiyamati yakfuru ba'dhum bi ba'd wa yal'anu ba'dhum ba'dha. Hatta a junansu ranar gobe kiyama duk su tsine wa junansu. Saboda haka har su kansu sun shiga alla'inuna din, in ji wasu malamai. Shi yasa da wasu suka ce ana nufin masu addini waɗanda suke inkarin munkari, da suke nuna suka ga abin da ake yi ba daidai ba, suke nuna suka ga wanda yake yin ba daidai ba, suke fushi dan Allah, suka san abin da waɗannan mutane suka yi. Wasu malamai suka ce a'a, duk wani wanda ya san abin da suka yi yana shiga ƙarƙashin wannan masu la'anta ɗin. To a ƙarƙashin wannan aya malamai suka fitar da halaccin la'antar kafiri, amma ba bi ainihi ba, ba wai a kira sunan wani kafiri da sunan shi ba, a ce wane wane kafirin nan wane wane Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi. Suka ce a alkafir ghairul muayyan, ghairul muayyan ba wanda yake wato muayyan ba. Amma alkafirul muayyan sai suka samu saɓani, shi za a la'ance shi ko ba za a la'ance shi ba. Wasu daga cikin malamai wasu sun ce har al-muayyan din a iya kiran sunan kafiri da sunansa da sunan babansa a haɗa a la'ance su. Suka ce saboda ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya la'anci wasu kafirai bi a'yanihim, kamar yadda cikin hadisin sahihan, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ta kunutu, ya la'anci kabilar Ri'al da Zakwan da Asiya, asatillaha wa rasulahu. Kabila ce sananniya, an san su, an san rigan su, an san mazaunin su. Annabi ya ce Allah tsine musu. Suka ce to tunda Allah Annabi ya tsine musu, to in aka samu kafirai irin su waɗanda za su cutar da musulmi, ana iya kiran su a faɗe su a tsine musu albarka. Suka ce kuma abin da zai ƙara tabbatar da wannan hukunci, ko wata hujja ta biyu da za ta ƙara tabbatar da wannan, suka ce kissar bawan Allah nan da aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akai akai ya sha giya, a kawo shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa haddi, kwana biyu kuma sai kaga an sake kawo shi, a yi masa haddi bini bini sai aka sake kawo shi. Har wani mutum a cikin majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗi baki ya ce la'anahu Allah ma akthara ma yu'ta bihi, Allah ya la'ance shi, wannan mutum ana yawan kawo shi yayi irin wannan laifi. Annabi ya ce da shi la tal'anu, ka kula la'ance shi, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Manzo ce kakku la'ance shi, wallahi abin da na sani mutumin nan yana son Allah da manzansa. Suka ce to tunda shi yana son Allah da manzansa shi yasa Annabi ya hana ala'ance shi, to duk wanda baya son Allah da manzansa ala'ance shi. Wanda ita ce hujjar. Saboda haka juya ta suka yi, in shi abin da ya hana ala'ance shi yuhibbu Allah wa rasulahu, to wa man la yuhibbu Allah wa rasulahu jaza la'nuhu. Ce saboda haka kafiri baya son Allah baya son manzon Allah, suka ce kawai ala'ance shi. Suka sake yin hujja Da wani hadisi wanda Ar-Ruyani da Al-Juraqani, Ar-Ruyani a cikin Musnad ɗinsa, Al-Juraqani a cikin littafinsa Al-Abatil Al-Mashahir wal Manakir, hadisin Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Allahumma inna Amr ibn al-As hajani wa huwa ya'lamu anni lastu bi sha'ir, fahjuhu wal'anhu adada ma hajani. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, Amr ibn al-As yayi mun zambo, wato yayi waƙe, ya sassuke ni a ciki. Ya Ubangiji, kai ma kai masa zambo, ya san kuma ni ba mawaƙi bane, bari in rama. Don haka kai ma kai masa zambo kuma ka la'ance shi adadin yadda ya yi mun zambo. To shine suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'ance shi tare da cewa ƙarshen al'amarinsa ya yi imani, ya musulunta. Domin su waɗanda suka hana sun ce ai ta yiwu kai kana la'antarsa kuma da ƙarshe ya imani, tunda baka san zai yi imani ba zai imani ba, ai bai kamata ka la'ance shi ba. Zaka la'ance shi kuma daga baya zama mumini, ga ka gashi kuna zaune tare a majalisi guda, kuna sallah tare da shi a sahu guda, kuma jiya can kayi ta zagi kana la'antarsa. To abin duk sanda kuka haɗa fuska da shi zaka ji kunya. To suka ce to gashi ai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Amr ibn al-As tare da cewa ƙarshen sa shi ma ai ya musulunta, ya zama cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi sallallahu alaihi wasallam da musuluntarsa Annabi ya bashi jagorancin wato yaƙi, wanda yake nuna ya amince da musuluncinsa. Na baka ɗaukar runduna ta mayaka ka danka ma wanda kake jin munafiki ne. Duk zaman da aka yi da Ubay ibn Salul, kun taɓa jin ya ja wata rundunar zaki an fita yaƙi? Sai dai an za a fita shi ya zuga wasu su dawo su kibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suka ce to kaga duk da cewa ƙarshe ya musulunta, amma ai bai hana Allah Annabi ya la'ance shi a farkon al'amari ba. Suka ce kuma Allah da ya la'anci waɗannan ai yana maka nuna maka ya hukunci ne na cewa mu ma bayi mu ɗauki zahirin abin da muka gani kawai mu la'ance su. To amma da dama daga cikin malamai aljamahir, waɗancan hujjoji Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an ya ka kawo su. Ibn al-Arabi da yana cikin waɗanda suka zafafa akan cewa kawai ayi. To amma wasu daga cikin malamai kuma mafi yawa daga cikin malamai sun ce bai halatta a la'anci kafiri muayyani ba, bai halatta a duba wani kafiri da sunansa a ce wane wane Allah ya la'ance shi ba, bai halatta ba, sai dai wanda nassin Alqur'ani ya zo ya nuna la'anta a kansu, irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Qaruna, irin su Abu Jahl, Abu Lahab. Waɗannan Alqur'ani ya fito ya la'ance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya la'anta a rayuwarsa, to shikenan wannan an samu nassi kat, ba za a fitar da su. Amma in ba wanda nassi ya shigo da su ba, to bai kamata a la'anci wani muayyani ba. Suka ce kuma waɗancan dalilai can malamai suka riƙa bayarwa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wasu ƙabilu wanda an san su, amma Annabi ya la'ance su, ce wannan yayi ne kafin a hana shi. Daga baya ai Allah ya hana shi, ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ce al'amarin mu kabilun da ba a hannunka yake ba, akwai yiwuwar Allah ya yafe musu, wato ya ba su gamdakatar su musulunta su tuba, kuma Allah ya karɓi tubansu, ko kuma su mutu Allah ya musu azaba. Saboda haka kai baka sani ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya takatar da shi, daga nan bai sake yin alƙunutu ya la'ance su ba. Ashe kaga ba daidai bane kuma bayan wannan hadisa wani ya fito kuma ya ce zai ɗauke ta a matsayin hujja ya ci gaba da la'antar shi. Annabi Allah ya dakatar da shi, to kuma kai dan me ba za ka tsaya ba? Sannan idan ma an kaddara cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai iya la'antar wani bi ainihi, Annabi ya iya kira wani ya la'ance shi, to wannan ba zai nuna kai da ni da irin mu za mu iya la'antar. Saboda me? Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ana iya ba shi labari a gaya masa ma'alin wannan kafiri. Allah na iya sanar da shi cewa wannan kafiri mutuwa zai akan kafircinsa, ba zai imani ba. To kaga dan Annabi ya la'ance shi, shi ya san a kafircinsa zai mutu. Amma wanda duk ba a yi masa wahayi, ya za a iya san cewa wannan zai mutu kafiri? Ba wanda zai sani, ba wanda zai sani. Saboda haka kaga tunda ba a maka wahayi, kaga kai baka da damar ka ce kayi hujja da abin da Annabi yayi, ka la'anci kai ma wani muayyani. Kissar kuma da aka kawo hadisin Ruyani da Aljuraqani, Hadisin Albara na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'ar Allah ya la'anci Amr ibn al-As, hadisi ne wanda yake da rauni ƙwarai da gaske, bai inganta ba. Ba hadisin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai la'ance shi ba, bai taɓa masa mummunar addu'a ba. A isnadin sa, kamar yadda yake cikin waɗannan littafan, akwai wani da ake kira Isa ibn Abdurrahman ibn Farwa a cikin isnadin sa. Isa ibn Abdurrahman ibn Farwa ɗin nan, malamai sun ce hadisin sa mai rauni ne ƙwarai da gaske, matrukul hadis ne, watsi ake da hadisin sa. Sannan kuma ita kanta ruwayar, bayan raunin sa mai tsanani, ita kanta ruwayar mursala ce. Ambatan Albara ibn Azib a cikin isnadin ma bai inganta ba, kamar yadda Abu Hatim da Abu Zur'a da Abu Hatim Razi suka bayyana. Shi yasa Ibn Kathir da ya kawo shi ya ce mai rauni ne, da bai faɗi girman raunin ba, kawai ya ce akwai rauni a cikinsa. Wani zai ɗauka rauni ne sama-sama, a'a, rauni ne mai tsanani a cikinsa. Saboda kaga abin da yake da rauni mai tsanani bai kamata a yi hujja da shi ba, musamman a cikin irin wannan matsala babba ta duban wani ka la'ance shi. La'anta shine nisan, wato nisan tashi daga rahamar Allah, shine ma'anar la'anta. Duk wanda aka ce Allah ya la'ance shi, addu'a ce aka yi Allah ya nisanta shi daga rahama, kai ya ji ɗuriyar ta, kai ya jiwo ƙanshin ta, kai ya gano ta, shine ma'anar la'anta. To kaga a ce an ɗauki hadisi irin wannan rubabban hadisi a ce da shi za a yi hujja, kaga bai taso ba. Shi ma Ibn al-Arabi da ya hujja da shi bai san rauninsa ba ne, da ya san rauninsa ba zai hujja da shi ba. Amma hujja kuma da sharibul khamr, ce wanda ya sha giya ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a la'ance shi saboda yuhibbullaha wa rasulahu. Suka ce to kaga ashe wanda baya san Allah da manzansa a la'ance shi. Kaga wannan hujja ce bi mafhum, mafhumi ne, fahimta ce aka yi ƙarƙashin wani nassi, ba mantuki ba ne. To dukkan fahimta ko hujjar da take daga mafhumi take ta ci karo da hujjar da take mantukiya, to al-mantuq shine ake gabatarwa. Abinda Allah ya furta, laysa laka min al-amri shay'un, wannan mantuki ne ko mafhumi ne? Mantuq ne. Saboda haka inda ta'arud, kamar yadda yake a gurin malaman usul, idan aka samu ta'arud bainal mantuqi wal mafhum, ra'san yuqaddam al mantuq. Saboda haka hujja da wannan fahimta ta ci karo da abin da yake karara Ubangiji subhanahu wataala na cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Allama Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a tafsirin sa da ya zo ƙarƙashin wannan aya yana fitar da fa'idojinta, sai yake cewa a cikin fa'idojin wannan aya akwai halaccin addu'a ga mai ɓoye ilimi, tunda Allah ce wa yal'anuhumul la'inuna, masu la'anta suna la'antar su, tunda al-la'inuna su ne addu'a wa alaihim bil la'na, ai musu addu'a Allah ya la'ance su. Allahumma, a ce Allahumma la'anhum, a ce Allah ya la'anci masu ɓoye ilimi. Wannan ba ita ce mas'alar da muke magana ba. Mas'alar da muke magana a nuna wani a ce shi ya ɓoye ilimi Allah ya la'ance shi. Ba ana maganar a faɗi abin a dunkule a mulmule a cure ba, wannan ba shi ake magana ba. To shi da ya kawo wannan cewa hadisin ayar tana nuna haka, sai ya ce wala yul'anu shakhsul mu'ayyan, amma ba a la'antar wani mutum a faɗe shi a ce wane wane yana ɓoye ilimi Allah la'ance shi, shi ba a haka. Bal ala sabili ta'mim, sai dai a faɗe shi haka kawai, irin abin nan da Bahaushe yake cewa zagi a kasuwa. Sai dai kawai ka faɗe shi haka, wanda ya tsargu kuma wanda shi ya tsargu, kai dai baka faɗi sunan shi ba. Maka ce duk wanda Allah ya sanar da shi gaskiya ya ɓoye ta ya take ta, Allah ka la'ance shi. Kana yi faɗar wannan, amma ka ce wane wane da kuka sani, ko ka ɗan yi shagube a gane wanda kake nufi, to wannan bai halatta ba, saboda baka sani ba, ta yi tuba, ta yi tuba. To in ka kama sunansa ka la'ance shi, kaga daga baya zaka ji kunya ma kai. To amma a cikin rububi, cikin abin nan, ka faɗe shi a cikin a dunkule, wannan babu komai. To shine malam ya ce li anna sahiha anna la'ana al-mu'ayyan la yajuz, magana ingantacciya bai halatta a la'anci wani wanda za a ambace shi ba, walau kana min al-mustahiqina lil la'na, ko da ya cancanci a la'ance shi din, ko da yayi abin la'anar, to amma bai kamata a kama sunan shi ba ko a kama sifarsa. Yace li annahu la yudra ma za ya mutu alai, dan ba a san kan me zai mutu ba.
Qad yahdihi Allah, akwai yiwuwar Allah ya shirye shi, kamar yadda Allah subhanahu ya ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabin sa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhi, ya ce aw yatuba alaihim, ya ce wa amma la'nuhu ba'da mautihi, to in ya mutu fa, an gan shi ya ci gaba da abin da yake tsiyatakunsa har ya mutu, babu rana ɗaya da aka ya daga kafa, yana tsakiyar abin kawai Allah ya ɗauke muku shi, to shi ku ci gaba da bin shi da la'ana ko kakku bi. To shine malam yake cewa faqad yuqalu innahu la yajuz, zai iya nan ma a ce bai halatta ba, saboda me ya ce? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, kada ku la'anci, wato kada ku la'anci matattu, kada ku zagi matattu, domin yanzu sun je sun iske abin da suka aikata. Saboda haka ya ce wa hadha am, wannan ya ƙunshi kowane matacce, ba a ce kar ku zagi matattu muminai ba, ce akai wanda suka mutu. Don haka kaga mumini ya shiga, wanda ba mumini ba ya shiga. Sannan malam ya ce ta fuskar har ila yau ma'ana, ya ce la'antar wani mu'ayyani kad yuthiru dagha'ina wa ahqada min aqaribi, ta yi danginsa kuma abin ya dame su, a samu wato damuwa ta fuskar danginsa. Ta yi uban wani ne kuma wannan ɗin mutumin kirki ne, na Allah ne, ana tare da shi. To kaga ba za ka ce tunda mahaifinsa yayi kaza yayi kaza yayi kaza ya mutu yana kan wannan abu, kai ta bin sa da la'anta, ga ɗansa a gabanka, ga ɗan uwansa kuna tare, ana tare da shi a masallaci, ana tare da shi a kasuwa, ana tare da shi a unguwa. Ce to wannan zai iya kawo wani abu na damuwa. Akwai jibilla ta ɗan adam wanda baka iya raba shi da ita, halittarsa. Shi yasa Abdullahi ibn Ubay, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a kashe babansa a bari shi shi ya kashe shi. In annabi zai yanke wa babansa hukunci a bari shi ya kashe shi, ba don kuma saboda kada a sa wani ya riƙa jin haushinsa duk sanda ya gan shi ya riƙa ganin shi ya kashe masa babansa. Duk da fa yayi imani da cewa babansa ɗin nan mugun munafiki ne, shi yake wato kullawa annabi sallallahu alaihi wasallam kitififi da makirci iri iri, yayi ta daura gada zare ga annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya ga cewa ya fada, ya san wannan. To amma shi ya nemi manzo Allah cewa in har za a kashe shi a bari shi ya kashe shi da hannunsa. Lokacin da yayi magana mummuna kan annabi sallallahu alaihi wasallama, to la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-azal, in aka dawo Madina sai babban mutum ya fidda kaskantacce, yana nufin kansa, shi babban mutum annabi ne kaskantacce. Ɗansa shi ya je ya tare bakin ƙofar shigowa Madina, da labarin ya zo kunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗansa shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ya ce ba zai shigo ba sai ya janye wannan maganar. To saboda me? Saboda in ya bari wasu suka yi, to abin kuma zai riƙa damun sai ga wannan shi ya kashe babansa, yana ta yawo ana ta harka da shi, ba zai ji damuwa. Shine malam yake cewa yin hakan, ci gaba da yin hakan ko da mutum ya mutu, zai iya kawo rashin fahimta, zai iya kawo damuwa tsakankanin abokansa da danginsa da ƴan uwansa, kuma fa yakunu fi zalika mafsada, shi a samu barna a cikin haka. Sannan ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya yi shiru. To ya ce wani alkhairi ne zaka girba ƙarƙashin la'antar wani kafiri wanda ya riga ya mutu? Ce amma hanyar da ya yi ko wasu abubuwa tsare-tsaren da ya kawo ko wani addini da ya shimfiɗa ko wata ɓarna da ya gina, wannan ku ci gaba da bayaninta, ku ci gaba da nuna wa mutane cewa ba daidai ba ce, kuna sukan wannan. Amma shi a karan kansa shakhsiyarsa ce ya ce fa innahu la yadhharu lana jawazu la'nihi, ce mu yana nufin kansa, ya ce mu ba mu ga wata hujja ta zahiri da za ta nuna halatta yin haka ba. Ya ce duk da wasu daga cikin malamai suna halatta yin haka in har ya mutu akan kafirci, saboda ayar da take gaba, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Akwai malaman da suka kafa hujja da wannan akan cewa in ya mutu akan kafircin shikenan magana ta kare, dan dama ana tsoron kada ya zo ya musulunta ne. Suka ce Allah ya ce waɗanda suka kafirta suka mutu akan kafirci ulaika alaihim la'natullah. Yace to duk da cewa wasu sun tafi akan wannan, to amma ni abin da nake gani na zahiri baya nuna halaccin haka. Sannan ci gaba da bayanin fa'idojin da suke ƙarshen wannan aya, ya ce akwai wato girman zunubin ɓoye ilimi. Shi wannan yana daga cikin kaba'ir, yana daga cikin kaba'ir, domin duk abin da za a faɗo ta uquba a kansa shi ake kira al-kaba'ir.
Al-kabira. In dai har Allah zai faɗi wata uquba ta la'anta ko wata uquba ce zai fishi ko zai sa mutum a wuta, wannan alama ce da take nuna wannan aikin wato babban laifi ne. Kuma abin da ake kira ɓoye ilimi, ka ɓoye shi lokacin da ake buƙatar ka bayyana shi. Ana buƙatar ka bayyana shi imma bi lisanil hal aw bi lisanil maqal. Ko dai yanayi ne yake nuna ma cewa akwai buƙatar ka yi bayanin ilimin nan, ko kuma a'a fitowa aka yi tambayar da take nuna eh lalle akwai kishin ai bayanin wannan. Lisanul maqal kamar wanda za a tambaya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allah bi lijamin min nar. Wanda ya aka neme shi bayanin wani ilimi ya ɓoye, to sai Allah subhanahu wataala ya sanya masa linzamin wuta ranar gobe kiyama. Mala ya ce sai dai idan an kula cewa anna sa'ila muta'annitan, an yakuna sa'ilu muta'annitan, mai tambaya ɗin nan ba tambaya ce ta fahimta ba, tambaya ce ta kwakwa, tambaya ce kawai ta ƙure, ya ga ya ƙure ka ko ya gwada ka, ya jaraba ka, ka sani ko baka sani ba, za ka faɗa daidai ko ba za ka faɗa daidai ba. Ya ce au yuridul iqa'a bil mas'ul, ko kuma so yake ya jefa ka wani, ya burma ka wani rami, ya yi maka tambayar ne dan ka ansa ka haɗu da wani bala'in, saboda haka wannan rami yake so ya burma ka, ya ce shi ma wannan sai a watsar da shi. Ko kuma ya ce au darbi ara'il ulama'i ba'dha bi ba'd, ko kuma buga ra'ayyukan malamai sashin su da sashi. Saboda haka ka ji wannan ya ansa, wannan malamin ya ba da ansa, to bara ka zunguro wancan malamin ka ji shi kuma me zai ce, zai yi daidai da wanda ko za su saba, ka kuma matsa wajen wancan ka ji to shi kuma wancan daidai da tawa zai, shi kuma na kauli na uku zai faɗa ko zai dace da wani. Kai ta bubbuga, kai ta gwara kansu, ka je kai Facebook ka ce to malamai sun yi saɓani, ka sai yanzu ce to malamai sun yi saɓani, wasu sun ce, wasu sun ce. Shi kuma dama abin da yake so ya cimma kenan, kakka ɗauka wani abu yake so ya fahimta a addininsa, so yake ya samu data kawai da zai je a ce gashi nan yayi, ai ta sharing, ai ta ai komin abin nan da wani ya rubuta mugu. Ko ya zama akwai wato akwai mafsada idan aka ansa masa tambayar, akwai mafsada da za ta faru yayin da aka ansa masa tambayar. Zan ba da misali akan wannan nan gaba. To duk dan an ki an samu waɗannan tambayoyinsu, to yana da baya daga cikin ɓoye ilimi, wannan yana daga cikin mura'atul masalih da kuma dar'il mafasid. Sannan malam ya ci gaba da cewa to daf'ul fatwa fa, a yi maka fatawa ka ce a aje a tambayiwa ne, wato mustafti ya zo ce ina tambaya malam ka bani ansa kaza kaza kaza, ka ce a'a aje a tambayi wasu malaman. To nan ma malamai sun yi saɓani, hal ya juzu ko bai halatta ba. An samu sahabbai suna daf'il abin nan. Idan ya kasance fatawar da aka yi maka fatawa ce da abubuwa da wato akwai masu masana a kanta, watakila ma wani zai bada ansa tafiye da kai, dan ka kawar da wani fatawar zuwa ga wani, wannan babu matsala. Ko kuma a'a ansar da yake nema a lokacin ba cikin matsuwa ba ne, ba wata fatawa bace da zai gina aiki a kanta, don haka dan ka kai shi zuwa ga wani ya ansa masa nan ma bai zama laifi ba. Amma idan buƙata ce, yana cikin buƙata, yana cikin kishin ya sani, wata tambaya ce da aiki yake ginuwa a kanta, ta shafi sallarsa, ta shafi tsarkinsa, ta shafi aurensa, ta shafi al'adarta, wani abu ne da tana cikinsa, to ba za ka ce a'a ba zan ansa maka ba ko ba zan ansa miki ba, sai dai ki nemi malamai su ansa miki, alhalin kuma ka sani. To wannan malamai suka ce bai halatta ba, domin in malamai wannan zai haka, wancan ma haka, wannan can, ƙarshe wannan da ya matsu zai je ya samu wani irin dan muna malinta ɗin nan, dan ina da fatawa. To shikenan a lokacin kuma shi sai ragabza ta shiga, daman shi jira yake aka masa irin wannan, zaka sai ya cafa. To kaga a nan sai a shiga wancan fage da Annabi sallallahu alaihi wasallam ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu bighairi ilmin fa aftau fa dhallu wa adallu. Saboda ƙarshe su batar, su bace su batar. Saboda haka wannan aya tana nuna wajabcin yada ilimi lokacin da ake buƙatarsa, musamman ma idan buƙatar nan ta bayyana bi lisanil maqal, lisanil hal. Lisanil hal kaga mutum yana wani aikin da yake kuskure ne, gashi yana wani aiki amma shi bai sani ba, ba tambaye kai ba. Kaga lisanul hal, halin da yake ciki yana nuna maka akwai buƙatar kai masa bayani.
To kaga a nan ba tambaya yayi ba, amma akwai buƙatar kai masa bayani. Lisanul maqal ka sani, ya tambaye ka to ka gaya masa. In baka sani ba kuma ka ce da shi la adri ko la a'lam, ka ce da shi ban sani ba. Kaga wasu mutane jahilci yayi yawa a cikin su, suna ta wasu abubuwa na addini ba daidai ba, ka fito ka yi musu bayani. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ake buƙata. Saboda haka haramun ne ga malami ya ɓoye iliminsa da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi da shiriya ga mutane, domin ɓoye shiriya zai jefa mutane cikin ɓata ne. Sawa'un ilimin da ya samu ta hanyar karanta Alƙur'ani da sunna ƙarara Allah subhanahu wataala ya bayyana hukunce-hukunce, ko abin da ya samu ta hanyar ijtihadi, ya karanta nassin Alƙur'ani da sunna, ya fahimce su fahimta ta gaskiya ta haƙiƙa, ya kuma fitar da wasu abubuwa waɗanda yake ganin waɗannan ayoyin da hadisan suna nuna waɗannan hukunce-hukunce, ya samu galabatu zanni akan abin da yake ya kai gare shi na ijtihadi, to shi ma wannan ya fito ya faɗa, yana daga cikin bayyana wa musulmi abin da yake alkhairi gare su. To amma bai halatta ba ya bayyana abin da mutane ba za su fahimce shi ba, ko kuma za su yi amfani da shi ba daidai ba, su yi amfani da shi ta inda bai dace ba. Ko da gaskiya ce, amma kasan inda za ka faɗe ta za a yi mata mummunar fahimta, wato za a ɗauke ta a aje ta ba mahallinta ba, a yi amfani da ita a yi ɓarna, to kaka faɗe ta. Shi yasa Sahih Bukhari lokacin da Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, an san Al-Hajjaj ana yawan jin sunansa, wani mutum ne cikin waɗanda suka yi, wato cikin wanda suka yi mulki daular Banu Umayya farko farkonta, ya shahara da kashe mutane da zubar da jini ba gaira ba dalili. Dai za a same ka ka saba wa gwamnati, to kawai hukuncin kisa ne shi a gunsa. To ya kakkashe har da malamai, cikin malamai ya kashe Sa'id ibn Jubair, babban malamin tabi'i ɗin nan cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, shi ya yanka shi yankan rago. To ya taɓa tambayar Anas ibn Malik cewa haddithni bi ashaddi uqubatin aqabaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa Anas ibn Malik a Basra, ka gaya mun hadisin da yake bayanin mafi tsananin uquba da annabi yayi wa wasu. Kai daga jin wannan tambayar kuma Hajjaju ne yake yin ta, kasan ba alheri za a shuka ba. A gaya masa uquba da tafi kowace da annabi ya taɓa yi. Sai Anas ya gaya masa hadithul uraniyin. Sa hadithul uraniyin waɗanda suka zo baƙi ne da suka zo Madina, yanayin Madina bai karɓe su ba, sukan sai riƙa kumbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta bayan gari akwai masu kiwon dabbobi na zakka, na sadaka, su sha fitsari da kuma nonon raƙuman da suke tare da su, za su samu lafiya. Haka suka fita suka samu wani makiyayin nan, suka karɓi abin da za su sha na fitsarin wannan raƙuma da nonansu, suka warke. Suna warkewa sai suka kashe wannan makiyayin, suka kore dabbobin. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yasa aka kamo su, aka bi su, aka kamo su. Shi wannan makiyayin sun daddatsa shi, sun sassoke masa ido, sun jefa cikin rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka kamo su, su ma aka datse musu hannaye da kafafuwa, yasa aka tsitsire musu idanunsu, aka tsiyaye musu da idanunsu, sannan aka kai su aka bar su a rana cikin duwar watsu na masu ɗaukar rana na Madina, aka bar su suna ta a karuwa a karuwa haka har suka mutu. To shine aka gaya wa Hajjaju irin wannan uqubar. Hasan al-Basri da ya ji ya ce wadittu annahu lam yuhaddithu, ina ma bai gaya masa ba, sai ya sa ai wasu. In an taba shi ce haka annabi ma yayi. To irin waɗannan duk bai halatta a ambace su ba. A gurguje ana ce min lokaci yayi, amma bari in faɗi abu guda biyu. Akwai wanda zai ji fatawa ya yi amfani da ita don bin son zuciyarsa, ko azzalimi ne ya yi zalunci kamar yadda muka gani na Hajjaj. Ibnu Arafa a cikin tafsirinsa yake cewa baya halatta ga malami ya biwa wani azzalimi fatawa, shugaba azzalimi ko wani mai ƙarfi azzalimi, wata fatawa da zai fake mata ya ci gaba da zaluntar mutane. Ya ce ko ya gaya masa wani sauƙi, ya ce sauƙin da zai kai shi zuwa ga ɓarna. Ya ce kamar mutum ne ya zo ya gaya wani shugaba azzalimi wanda yake kwatar dukiyar talakawansa, sai ya kawo masa maganar da Al-Ghazali ya faɗa a cikin Ihya Ulumuddin na cewa mai mulki idan yana buƙatar ya shirya rundunar yaƙi, sojojin yaƙi da za su fita yaƙi, amma ba kuɗi a baitulmali, baitulmali ya yi ƙasa, cewa ya halatta In ji shi Galgazali cewa ya halatta ya ce wa kowa ya kawo 1 bisa 10 na kuɗin dukiyarsa, ya karɓi dukiyar mutane 1 bisa 10, percentage ɗin dukiyarsu, ya shirya waɗannan runduna da isa. Ya ce kaga in aka gaya wa azzalimi wannan, sai ya fake da wannan, sai ya ce to muna da buƙatar kaza, muna da buƙatar kaza, ba kuɗi a ƙasa, za ka bi mutane a yi ta karɓa kuɗaɗensu. Ya ce ka a yi wa azzalimi irin wannan. Ibnu Arafa ya ce to kaga faɗar irin wannan ce zai haifar da barna babba a musulunci. Sultan al-Qurtuba Abdurrahman ibn Muawiya, Abdurrahman ibn Muawiya ad-Dakhil, lokacin yana sarautarsa, sai shine ya shigar da ya kafa daular Banu Umayya a Andalus, ya dawo da daular Banu Umayya a Andalus. Wata rana ya tambayi, yayi fatawa ga Yahya ibn Yahya al-Laisi, wannan babban almajirin Imam Malik da yake ruwayar Muwatta, yake cewa ya karya azuminsa a Ramadan da rana da gangan, ya kusanci wata baiwarsa, saboda haka me hukuncinsa da gangan? Sai shi Yahya ibn Yahya al-Laisi sai masa fatawa da cewa sai ka yi azumi 60. Al-fuqaha, malamai da suke gurin, duk malaman Malikiya ne. An sani a Malikiya akwai zaɓi a cikin waɗannan kafara ɗin, akwai zaɓi ‘yantawa, akwai ciyarwa, akwai kuma azumi 60. Akwai ‘yantawa, akwai azumi, akwai ciyarwa. A gurin Malikiya zaɓi ne a cikin waɗannan, amma shi bai ba shi zaɓin ba, sai ya faɗa masa cewa za ka yi azumi 60. Malaman da suke gurin ba su iya saba masa, su saba masa ba, duk da cewa duk Malikiya ne. Da aka fita sai suke tambayarsa, suka ce me yasa ka zaɓa masa azumi 60? Ya ce da mun buɗe masa ƙofar ya ‘yanta baiwa ko bawa, ya ce to kullum zai wannan ka tobar ya ‘yanta baiwa, saboda ga sanan birjik a gidan. Ce shikenan abu ne. Ya ce to shi yasa sai na nuna masa ya mafi tsananin, saboda ya fahimci cewa abin nan ba wasa ba ne. To da haka malami ba zai yi fatawa ba ya fito da abin da yake ko da akwai shi, idan ya kasance akwai wanda zai yi mummunar, wato zai yi mummunar amfani da shi, zai aje shi ba mahallinsa ba dan yayi wani abun da ba daidai ba. Lokaci yayi, dole mu tsaya anan, ba dan bayanin ayar bai kare ba, amma insha Allah a karatu na gaba bi iznillah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.